Karatun littafin Magana Jari Ce, rubutawa kuma wallafawar Malam Abubakar Imam. Masu sauraro, a wannan tasha tamu ta Hausa Tarihi TV za mu fara kawo muku karatun littafin Magana Jari Ce na Malam Abubakar Imam domin nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku akan darasussuka na rayuwa daga cikin waɗannan labarai na da da suke ƙunshe cikin wannan littafi na Magana Jari Ce. To a yau za mu fara da gabatarwa ta wannan littafi kamar yadda shi marubucin ya kawo a cikin littafin. Marubucin ya ce wannan littafi Magana Jari Ce yana cikin littattafai wanda Malam Abubakar Imam ɗin ya rubuta a cikin wata 6 na zamansa a Zaria a cikin shekara ta 1936. Da farko ma dai dalilin zaɓo shi kuwa ya rubuta waɗannan littattafai shine tun a baya cikin shekara ta 1933 ya shiga wata gasa ta rubuta littattafai kuma ya ci nasara da littafinsa na farko, wato Ruwan Bagaja. Wannan ya sa Turawan mulkin mallaka ɓangaren sashen talifi, wato rubuce-rubuce a arewacin Najeriya, suka fahimci cewar Malam Abubakar Imam mutum ne mai ƙwazo da hazaƙa da kuma fikira ta ƙago labarai. Don haka ne bayan ya koma Katsina sai aka bi shi da roƙon ya ƙara rubuta wasu littattafan. A can ne ma ya rubuta littafin Ƙaramin Sani Ƙuƙumi cikin shekara ta 1936. A cikin shekara ta 1938 sai gwamnan Kaduna, wato gwamnan mulkin mallaka na arewacin Najeriya na mulkin Turawa, ya roƙa a dawo da Malam Abubakar Imam Zaria a ƙara koya mishi aikin edita, ya zama editan jaridar farko ta Arewa. Shi ne ma ya naɗa mata suna Gaskiya Ta Fi Kwabo. Aka fara bugawa a watan Janairu na shekara ta 1939. Ya yi shekara 2 yana wannan aiki na edita, har ma ya rubuta wani littafi a lokacin yaƙin duniya na biyu, wato yaƙin Hitler, da ya ba suna Tafiya Mabuɗin Ilimi. Wannan littafi ya ba da labarin tafiyarsa tare da wasu editoci na jaridun Afirka ta Yamma zuwa Ingila a jirgin ruwa cikin shekara ta 1943. Alhaji Abubakar Imam bayan ya rubuta kuma littafin Magana Jari Ce, ya riƙa cewa wannan aiki da ya yi na talifin Magana Jari Ce ya yi masa amfani aino. Yakan ce wannan aiki shine ya ba shi damar zama tare da mashahurin baturen nan na talifi, wato ɓangaren rubuce-rubucen Hausa, Bature Dr. RM East OBE. Ya ce daga gare shi ne ya koyi duk ɗan abin da ya koya na game da rubutu da sarrafa harshe zuwa rubutu. Abin mamaki, shi kuma wannan bature Dr. RM East OBE a wajen muƙaddamar da ya yi da Turanci tun farkon buga Magana Jari Ce, ga abin da ya ce: "Muna godiya ga NA ta Katsina saboda taimakonmu da hangen nesa da suka yi har suka yarda suka ba mu aron Malam Abubakar Imam. Suka yarda ya bar aikinsa na koyar da Turanci a Middle ta Katsina ya zo nan Zaria ya yi wata 6 domin ya taimake mu mu sami waɗannan littattafai a cikin harshen Hausa. Iyakar abin da mu ma'aikatan wannan ofis muka yi na game da talifin wannan littattafai shine aiki irin na ofis na shirya al'amura yadda suka kai har aka buga su. Banda wannan sai kuma taimakonsa da muka yi na tattara masa littattafai iri-iri wanda aka rubuta su a ɓangarorin duniya daban-daban don ko zai kwaikwayi wani samfur, sai kuma wajen shiryawa bayan da ya rubuta. Kai, in dai har muna da wani abin da za mu yi kirari mun yi game da talifin wannan littattafai, to babban abin kirarinmu kawai shi ne yadda muka yi har muka binciko wannan malami zakakuri mai fikira mai basira wajen rubutu, wato talifi, wato dai Malam Abubakar Imam ɗin kenan." Haka dai Dr. RM East, shugaban sashen buga rubuce-rubuce na arewacin Najeriya zamanin mulkin mallaka, ya bayyana game da littafin Magana Jari Ce da kuma yadda ya yi fahimtarsa akan Malam Abubakar Imam. To jama'a, sai ku saurare mu a sati na gaba.
Domin tsunduma cikin littafin Magana Jari Ce, inda za mu fara kawo muku karatun littattafan ko kuma karatun labaran da suke ƙunshe cikin littafin. Mun gode.